Yana da kyau mu sani cewa idan mutum ya tashi neman izini ko ya tashi zai yi sallama ta neman izinin ya shiga cikin gida, to kada ya tsaya, ko koyarwa ta sunnan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam bata ba da dama na mutum ka tsaya kana kallo cikin gidan nan ƙuru da ƙuru ba. Kana tsaye ka riga da ka gama ƙarewa gidan kallo tukuna, sannan ka riƙa doka sallama. Domin mai neman izinin ai so ake ka sanar da wanda ka zo wurinsa ya shirya ga wani bako zai shigo. Domin gidan mutum asirinsa ne, al'aurarsa ne, ta iya yiwuwa akwai abin da bai so wani ya sallama idan sai ya kai ga shi. Idan har ka riga ka je ka gama kiri sannan kai sallama, me kenan? Abin da ake so a cimma na fa'ida a karo na farko baka cimma shi ba. Da haka koyarwa ta manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ta nuna a aikace aikinsa, kamar yadda ya zo a cikin hadisin na Abdullahi ibn Busrin, inda yake cewa manzo Allah sallallahu alaihi wasallama idan ya zo gidan wasu mutane, lam yastaqbil min tilqa wajhihi, baya zuwa ya je ya tsaya ya sa ƙofa a gabansa, inna ma yana sanya cewa ko dai ya tsaya a ɓangaren hagu ko ya tsaya a ɓangaren dama, ko ya tsaya a wannan kusurwar ko a waccan kusurwar. Wa yaqul assalamu alaikum, assalamu alaikum. Yana idan ya tsaya sai ya sallama. Mai riwayar hadithin Abdullahi bin Busr yake cewa domin lokacin ya kasance gidaje babu labule, babu makari a tare da su na ƙofa irin yadda yake watakila a irin gidaddaji yanzu, da watakila sai kin bi soro, sai kin bi wani lokaci ma wani katon gidan sai kin bi compound, sai kin yi mai duk wannan abu ne da zai rage miki hanya. Amma wancan kai tsaye ana sa kai irin yanayin gidajen kamar irin gidajenmu na Hausa a da watakila, ko kuma irin manyan gidaje da yanzu zaka ga na haya da za a yi ɗakuna da yawa a ciki. Wani gidan kana buɗe ƙofar gidan ƙaton tsakar gida ne da ɗakunan mutane a jere da kin ga wannan in ka shiga kai tsaye ka shiga akan yanayin da ba a so ɗin, abin da ake ƙoƙarin a bawa wa'innan masu gida na sutura da kariya ya zamo ba a samu ba. Kazalika akwai hadisi wanda yake daga Huzail yake cewa wani mutum ya zo yake cewa da Usman radiyallahu anhu, fa waqafa ala babin nabi sallallahu alaihi wasallama yasta'zin. Ya zo ƙofar manzo Allah sallallahu alaihi wasallama yana neman izini akan ya shiga. Fa qama ala albab, sai ya tsaya a daidai setin ƙofar, ba risinawa, kai tsaye. قال عثمان، سي عثمان رضي الله عنه يكي مستقبل الباب، فقال له النبي صلى الله عليه وسلم هكذا عنك أو هكذا فإنما الاستئذان من النظر. Manzo Allah da ya ga wannan yanayi sai ya koyar a gaban Sayyidina Usman radiyallahu anhu cewa dan matsa daga can, kamar ka ce wa mutum haka, dan matsa daga nan gurin, koma daga dan gefe guda, domin me? Ai shi dama neman izini saboda gani aka sanya shi, ma'ana an so ne a kare, a nemi izini din saboda a kare abin da ido ka iya gani da zarar ya kasance an shiga wannan gida.